Rikash. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na firar tsofin 'yan dambe. Yau wannan shiri namu yayi nasarar tafka Autan Sikido, dan dambe na ɓangaren kudu, wanda yayi lokaci a lokacin da yake fafata dambe. Autan Sikido ɗan dambe ne na ɓangaren kudu. Za ku je na muka tattauna da shi. Wannan tasha tamu ta ɗan gutsuro muku dan kaɗan daga cikin firar da muka yi da Autan Sikido. Yau da misalin ƙarfe 8 na dare za ku ji cikakkiyar wannan firar tamu da Autan Sikido. Ku biyo mu a cikin tashar mu ta Damben Mazaje TV a YouTube domin jin yadda muka tattauna da Autan Sikido da irin yadda suka fafata da Sanin Gidan Ɗan Kande da yadda kuma suka fafata da sauran 'yan dambe. Ku biyo mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV domin jin yadda muka tattauna da Autan Sikido. Sai mun ji ku.
Ido ya ƙona min rai. Sai damba ɗaya na taɓa yi a duniya, wanda ɗan dakon tumatir ne ma, dakon tumatir yake yi. Ya zo ko gidan dambe ya tara an samun ƙarfi a Ijarabadiya a Lagos, an rasa mai ɗauka. Duk marasa kunya arewa su filo su wa, an rasa mai ɗauka. Ɗan dakon tumatir ya zo ya biya tiket ₦50, ya shiga gidan dambe, ya ga an tara min kuɗi, ya ga ɗan ƙarami, ya zo ya ɗebi kuɗin. Na ce to a'a, za mu yi dambe. Yan kallon kudu da arewa da gurma da kowa ya cinye min shi, saboda ana ganin ai ba aikin shi bane. Wallahi ni da kora muka zo na ni da mun taka, na san mun taka dambe, amma kawai jin nake ana Autan Sikido taka. Na ce me ya ba da haka? Ba na buge ba, ai ba idan ban ba aka ce ai an buge ni. Na ce me wai an buge ni?
Ɗan dakon tumatir.
Wallahi dan da kwan tumatir, in ka ganshi kanshi duk ruwan tumatir yake gangarowa. Ya biya tiket kwandon da shi yan dambe suke zo da ta masa ala zama da kana fito, sai dai ga kwandon tumatir ya ɓata rai a ƙofar gidan dambe da aka cika mai buhun gishiri dam da kuɗi.